Malam ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah tambaya nake da shi, ta ce mata ce mijinta ya sake ta tana jini, to sakin ya saku ko bai saku ba?
Na'am. To saki ya saku.
Na'am.
Idan miji ya saki matar shi tana jini, ya yi saki irin na biɗa.
Na'am.
Wanda manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata gare shi ya haramta haka.
Na'am.
Ya ce ba a sakin mace sai tana kan tsarki.
Na'am.
Ma'ana in miji ya kusanci mata, wato ya zamo wani abu ya gitta, wal iyazu billahi, na maganar lalurar rabuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kamin a yi wannan rabuwa dole zai yi haƙuri komi ya ɓata mashi rai. In dai na son ya saki irin na sunna, sai matan nan ta yi al'ada, ta yi tsarki, mahaifarta ta wofinta, babu alaman akwai rabuwa cikin mahaifar, sa'an nan ya saki.
Na'am. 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 Na'am.
Shine saki irin na sunna.
Na'am.
Kuma in zai saki, ya yi saki cikin tausasawa da lattafawa da kuma bijiro da dalilai yadda aka ɗaura auren da ya cikin daɗi, in hali ya yi saki ma ya cikin daɗi.
Na'am.
Sakamakon abin da ya wuyata ya gagara, aka tattauna dai an kai an komo, abu ya ƙi gyaruwa, to wance na sake ta saki ɗaya, shine saki irin na sunna, wanda kuma za a ba da damammaki na gyara.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata. Amma sakin da aka yi cikin al'adar, duk da akwai ra'ayoyin malamai kan magana yawwa afkuwa sakin ko rashin afkuwa shi, amma rajihan magana saki ya afku.
Na'am. Na'am. Na'am.
In akwai magabata suka tilasta aka mayar, to za a ƙirga da abin da aka yi wancan na kuskuren.
Na'am.
Misali a ce bai taɓa sakin ta ba sai ya saki ɗaya, in ya maida ta sakamakon ya saki ɗayan, to shikenan za a ƙirga saki ɗaya. Yau za a ƙirga ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma ana fatar daga nan Allah ya gyara yanayin, ya zama kada a ƙara koma a yi sakin.
Na'am.
Amma dai saki ya afku, kuma za a ƙirga da shi.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Masha Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.